Kama wa'innan bayin Allah da kuke gani da mai suna Abdulganiyu Yakubu, male, namiji, ɗan shekara 18, wanda ke zaune a Sabuwar Unguwa nan cikin jihar Katsina, da kuma mai suna Yusuf Tanimu, ɗan shekara 26, wanda ke zaune a unguwar Shahararren 5 wadda take cikin wannan jiha tamu. Mun kama su ne bisa zargin laifin aikata neman juna, wato namiji ya nema namiji. Abin da ya faru shine, shi wannan mai suna Yusuf Tanimu ya shigar da ƙara a kan laifin ƙwace da kuma zagon ƙasa da shi wannan abokin ta'adin shi suka mai, inda shi abokin ta'adin ya gayyaci wasu mutane biyu wanda muke neman su yanzu ruwa a jallo, suka ƙwace mai kayan shi, wato wayar shi da dai ɗin shi, suke buƙatar cewa sai ya biya su kuɗi naira 35,000 kafin su bashi. So a yayin da jami'an mu suka fara gudanar da bincike, bincike sai ya bayyana cewa wannan suna aikata wani laifi wanda yake ba a bisa tsari na kundin mulkin ƙasa ba, wato namiji ya nema namiji. Muna nan muna gudanar da bincike a kan shi.
Shekara ɗaya da ta wuce na ga friend request a WhatsApp ɗina. An man magana da sunan mace, kuma a profile ɗin shi mace ne. Na fara bibiyar shi, sai muka fara soyayya. Bayan mun fara soyayya, duk sanda za mu yi waya da chatting, sai ta ce tana Kano, amma idan ta zo za mu haɗu. Bayan nan haka muna waya muna chatting, sai ta zo. Bayan ta zo shine muka haɗu da ita muka gaisa. Bayan wani lokaci guda sai nake tambayar ta, to ya za a yi? Sai take cewa to ba matsala. Bayan nan muka haɗu da ita nan gidan yayanta, sai nake cewa to yanzu ya za a yi, ba wani abu da za a yi mani? Sai ta ce a'a, gaskiya ba abin da za ta yi mani, sai dai ta tsotsan man gaba kawai shi kenan. Sai na ce to shi kenan, ba damuwa. A duk lokacin da na so in neme ta don na ji daɗi, sai ta rinƙa gusawa baya, ta rinƙa cewa tana jinin al'ada. To ni kuma hakan da take yi shi ya sa ban matsa mata ba. A haka haka duk sanda muka haɗu, to kusan hakan ke faruwa, tana tsotsan man gaba. Sai lokacin da ta gayyace ni wani gida na je, bayan na je gidan, shi ne suka haɗa baki da mai gidan, wata mace da maza guda biyu. Bayan na shiga na cire riga, shi kuma ya shirya, shi ne yake cewa in bari ya fito. Bayan in bari ya fito, sai ga mazan nan sun shigo, suka ce dama tana da aure kuma ciki gare ta wata 2. Don haka dama mijin ya ce ba cikin ta ba ne ba. Don haka yanzu dai ɗauki ƙaddara in biya a zub da cikin nan. Ta ce a haƙuri don Allah, ba ni ne abin nan ba. Ta ce gaskiya a'a, dole sai na biya kuɗin nan. Ɗauka ƙaddara ce haka ta zo min. Ta ce zan ba su 5,000, suka ce a'a. Na ce bakwai, suka ce ba ciniki za mu yi ba. Na ce to zan ba da 10. Suka ce gaskiya ba su yarda ba, 35,000 zan ba da. 35,000 da suka ambata, ni kuma na ce ban da ita. Sai suka riƙe wayata suka ce to idan na kawo kuɗin sai su bani. Sai na ce to shi kenan. Dama ranar Lahadi aka yi abin da daddare, washe gari kuma ranar Litinin sai na shigar da ƙara. Abin da ya faru kenan.
A yayin da ake gudanar da bincike, na ji kana da kake magana, na ji kana ta cewa ke, ke, ke. Baka san namiji ba ne?
Ban san namiji ba ne ba.
To a yayin da ake gudanar da bincike ya yi bayanin cewa ka yi ƙoƙarin neman shi ta baya, inda da ya ji zafi ya ce ba haka ba.
Tabbas ya ce haka. Amma ni kuma abin da na ce mai, na ce tabbas da na taɓa neman shi ta baya, to ba zan taɓa kawo ƙarar shi ba wurin rundunar 'yan sanda. Saboda na san cewa ina wani abu na shi na alfasha. Don haka ko wannan shi zai zama barazana, ba zan zo in kawo ƙarar shi ba.
To, mun gode. Haka ne. Bai san cewa ka ɓoye mai, baka gaya mai cewa kai namiji ba ne kenan? To me yasa kai haka? Wannan shi ne na farko da kai ma ko ka yi ma wasu?
To yanzu
To idan shi ne na farko, ya kake rayuwa, me kake saidawa baya ga wannan abin da kake?
Ina saida
Gashi ka yi shiga, duk wanda ya ganka a haka zai ga mace ce, kuma ana ke ko ka, yaya abun yake? Ba mu jin ka.
Ni dai ranka ya daɗe, yanzu ba abin da zan
Kai namiji ne ko mace?
Ni namiji ne.
To me kai ka shiga irin wannan? Ta maza ce ko ta wake a irin wannan shigai?
Mata.
Eh?
Mata.
Kuma kai namiji. To me kai kenan? Ai shi kenan.